Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Zainul Abidin na Haske Writers Association. Littafin marubuciya Slimzy. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ko kafin mai martaba ya gama koro bayaninsa, sarkin dawaki ya jiƙe da gumi tun daga kansa har jikinsa. Ga mamaki da al'ajabi da ya yi akan maganar wai Ummati ce za ta auri ɗan sarki. Shi kanshi sarkin da kanshi yake nema wa ɗansa auren Ummati? To da wani baki zai sanarwa da mai martaba cewa an ba da auren Ummati ga ɗan uwan Zainul Abidin, tunda ba su sanar da su hakan ba? Shiru sarkin dawaki yayi ya kasa magana, har mai martaba ya gyaran murya ya ce, "Sarkin dawaki, kayi shiru da maganar, baka ce komai ba, ko akwai wata damuwa ne? Idan an riga da an bawa wani aurenta ba wani abu bane, Zainul sai ya haƙura ya auri 'yar uwarsa Warisa." Gaban Zainul ne ya faɗi, wanda ya kunno kai zai shigo wajen mahaifinsa. Jin furucin da mahaifinsa yake yi ba ƙaramin tada masa hankali ya yi ba. Da sauri ya shigo fadar, har ƙafarsa na harɗewa, fuskarsa babu annuri. Take maganar da suka yi da Haris ta faɗo masa. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Hakan ne ya sa shi jin ɗan sanyi a zuciyarsa. Cike da ladabi ya gaida sarkin dawaki, ya nemi gefe guda ya zauna, ya sadda kansa ƙasa yana sauraron me mai sarkin dawaki zai ce. Harshensa a ɗaure ce, "Ranka ya daɗe, ba ni da wata magana wadda zan yi akan maganar nan. Duk hukuncin da ka yanke daidai ne, sai dai akwai alfarma ɗaya da nake so ka bani." "Ina sauraron ka, faɗi alfarmarka, sarkin dawaki." "Eh, ina so zuwa dare zan zo an jima nan ɗin mu tattauna wata magana da Haris da Zainal Abidin." Murmushi Zainal Abidin yayi, ya zaro waya a aljihunsa ya shiga daddannawa. "Babu komai, sarkin dawaki, Allah ya kai mu," mai martaba ya ce cike da murmushi irin na manya, dan ya harbo inda maganar sarkin dawaki ta nufa, dama yana hasashen hakan. Hawaye kawai yake sauka a idanuwan Ummati a falo, gefenta innarta ce da mahaifinta wanda ke zaune kusa da ita ya rafka tagumi. "Ummati, me yasa tun farko kin san akwai soyayya tsakaninki da Zainal Abidin kika ba wa Haris dama har ya turo iyayensa? Sannan kuma abun mamaki ma mahaifiyarsa kanwace wajen mai martaba, amma ba su san da maganar ba. Ni wallahi ban san ta yadda zan bullo wannan lamarin ba, dan gaskiya ba zan iya yi wa mai martaba musu ba, sannan ba zan kuma iya butulcewan Haris ba. Idan abin ya fi ƙarfi na, haka nan zan ɗaura miki aure da Haris." Cikin shashshekar kuka Umma take faɗin.
Baba, babu komai, duk abin da Allah ya yi mai kyau ne, zan rungume su hannu bibbiyu, matuƙar hakan shine alheri.
A jiya zuciya inna ta sauke, "To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Amin," sarkin dawaki ya amshe da shi cike da damuwa. Miƙewa Ummata ta yi jiki babu ƙwari tana sharar hawaye. Faɗa ɗakin ta ta kwanta, ta rufo ƙofa, ta sanya ki, ta faɗa kan gado, ta saki wani irin kuka mara sauti. A wani ɓangaren kuwa, "Amma kai Haris, kana ganin hakan da kai ka yi wa kanka adalci kenan?" cewar Hajiya Kubra cike da damuwa. Cije leɓensa ya yi, kana ya saki, ya yi ɗan murmushi kaɗan. "Tun daga ranar da na sa Ummati a idanuwana, na ji ina matuƙar ƙaunar yarinyar nan fiye da tunanin mai tunani, momi. Amma na san cewar ba zan same ta ba, duba da yadda suka shaƙu da ƙanina Zainal Abidin. Duk wani abu da nake yi na nuna so da tsantsar kishi, ba na so ta fahimci komi ne, momi. Amma wallahi har cikin zuciyata ƙanina nake yi wa kamu, ba don komai ba sai dan lokacin da suka bar gidansu na san matuƙar suka koma garinsu za a iya yi mata aure a can. Shi yasa ne amfani da wannan damar na sa Abba ya nema min aurenta, saboda na san cewar Abba yana da fahimta, sannan kuma ya san cewar ba zan yi abu don cutar da wani ba. Wallahi sun matallahi yarinyar nan tana da shiga rai, amma wallahi tallahi dan uwana na yi wa kamunta don kada ya rasa ta. Abba, don haka ina roƙon akan ku gafarta min abin da na yi. Kuma na tattauna da Zainal Abidin ɗin ɗazun mun haɗu, na roƙe su alfarmar kada Ummatu ta san cewar ba da ni za a ɗaura aurenta ba sai ranar auren. A yi mata surprise saboda yadda take son sa, take ƙaunarsa. Na san za ta yi mamaki sosai ko a yanda nake nuna kishi a kanta, a kansa wallahi bai kai zuciyata ba." Murmushin manya abu yayi ya dubi Haris wanda ya dasa wa zancensa aya. "Lalle ka cika ɗan Haris, yaro na. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Allah ya maka albarka, amma akwai wani kamu da na yi maka. Amma akwai wani kamu da ni kaina yanzu na hasaso maka." Dariya Hajiya Kubura ke yi tana kallonsa cike da ƙauna. "Abba, wani irin kamu ne kai min haka?" "Why not ka karɓi Aisha Ko Zahira, ka aura ɗaya daga cikinsu in har ba za a takura ka ba. Murmushi Haris ya sauke har dimple ɗinsa ya lotsa. Abba, na ɗauki Aisha ƙanwar Fiya. Ashma ko? Hajiya Kubra ta kaɗa kai cike da jin daɗi. Kai, masha Allahu, muna da bukukuwa a gidan nan. Mu kam alhamdulillah, na san mai martaba zai yi matuƙar farin ciki da jin hakan. Warisa kam tun da aka so zancen bikinta da Musaddiq shikenan ta ware ta daina ciwo ko momi. Ni na ga bana ganin ta kwana 2. Dariya suka sa dukkansu. Hajiya Kubra ta amshe zancen. Ka ji ɗan nema. Ka sa wa yarinya ta ido, Haris. Warisa ta ga abin ba zai yiwu ba ne ta saki jiki. Don kwanaki ina ganin take-takenta na san Zainal Abidin take so, amma ne baris da ita don na san ba zai yiwu ba. Zainal ba sa shiri aurensu ko an yi ba zai yi karko ba. Shi yasa na kau da kaina a lamarin. Amma na san ko ciwace-ciwacen da take yi na soyayya ne. Murmushi Daɗi ya yi ya zaro waya aljihunsa ya kira da ke aiki a ma'aikatar alhazai. Bugu ɗaya ya ɗauka daga can ɓangaren ya ce, "Ranka ya daɗe, Ibrahim, ina buƙatar kujerar Makka ta mutum 12, idan za a samu zan biya kuɗin zuwa gobe." Ranka ya daɗe, ba a gama biyan kuɗi ba dama, za ku iya biya insha Allahu. Na gode Daɗi. Ya kashe waya ya duba Haris. Hajjin bana da ku za a je da matayenku duka. Mun gode Abba, Allah ya ƙara girma. Amin, suka amsa a tare suka ci gaba da hira. Zainab ya kira Haris a waya ya tashi ya fice. Mai martaba da kansa ya sa aka kai shi gidan mahaifiyarsa wadda ke ƙofar kudu maso arewa. Tarba ta musamman ta sa aka yi wa ɗan nata da abinci kala-kala na gargajiya irin wanda ta san yana so. Ta sa ma'aikatanta suka cika masa tebul da shi. Duk abincin da aka kawo tuwo, miyar kuka da man shanu kawai yake ci. Yana hira da Hajiya Kaka, nan yake sanar da ita da maganar bikin da ake shirin yi cikin kwanaki 10 masu zuwa. Farin ciki wajen Hajiya Kaka ba a magana. Muna da rai za a yi, kai na ji daɗi. Iyayen Nuruddin na wajen Safiya sun turo maganar aure da sadakinta miliyan 1.5 suka kawo da kujerar Makka, sannan Warisa ma ta wajen Kubra da Musaddiq an gama komai sai Zahira da Yazid abokin Musaddiq yayan nata tare za a yi. Daɗi wajen Hajiya Kaka kamar za ta taka rawa saboda farin ciki ta shiga hailala tana gode wa Allah. Suka ci gaba da hira da ɗan nata ɗaya tilo. A ɓangaren Ummati, tunda ta shiga ta kwanta a ɗaki ta ƙi buɗe ƙofa. Bugun duniyar nan inna ta yi, Umma ita ta ƙi buɗe ƙofar sai kuka kawai take yi tana shesheka ga kanta da yake masifar ciwo yake sara mata. Wayar inna ce ta yi ringin da ke gefenta, ta yi saurin juyawa tana hawaye ta dubi wayar. Sunan Haris ta gani, gabanta ya yanke ya faɗi. Ba dai ya zo wajenta ba, ta tambayi kanta. Da sauri ta miƙe ta zauna kan gado ta share hawayenta, ta danna receive ta kara a kunnenta haɗe da sallama. A sanyaye ta sallamar daga inda yake ya sauke lallausan murmushi ya dubi Zainal da ke riƙe da hannunsa a gefensa ya sakar masa murmushi, shi ma murmushin ya sakar masa. Sannan Haris ya yi gyaran murya ya soma magana. Ya dai amaryata, ya ji muryarki a haka, ko baki da lafiya ne? Me ke damunki? Hawaye ne ya sauko a idanuwanta, ta sa hannu ta share cikin sarƙewar murya ta ce,
Babu komai, kawai dai kaina ne yake ciwo.
Ayya, sannu, Allah ya baki lafiya. Dama ni da ƙanina ne Zainal kuma abokina kamar yadda kika sani, shine muka zo. Zai tambaye ki me kike buƙatar a yi na biki, saboda muna so mu san naki shirye-shiryen. Girgiza kai ta yi kamar yana ganinta, wasu sababbin hawaye na zubowa.
Ba na buƙatar komai a bikina sai walima. Walimar ma na san da 'yan uwanku za a yi, saboda ni ba ni da ƙawaye gaskiya. So kaga babu amfani kenan. Ku bar shi kawai tunda ba ni kaɗai za a yi bikin ba. Sai sauran su yi nasu walimar, idan ya so sai mu halarci wajen.
Yadda take maganar a marairaice tana jan hanci, ya tabbatar musu da kuka Ummata take yi. Don haka da ƙyar Haris ya saisaita kansa yadda dariya ke neman ƙwace masa, ya toshe bakinsa sannan ya ce, to shikenan, amma gaskiya mun riga da mun zo sashen ku ta baya, ki leƙo kawai in ga fuskarki in ji daɗi, kin ji matas? Yana gama faɗin haka ya datse wayar, bai jira me za ta ce ba. Shi da Zainab suka tuntsire da dariya. Zainab ya ɗan bugi kafaɗarsa. Haris, bana son iskanci kaji. Ya za ka zauna kana sa min matata kuka? Anya zan iya jura ganinta a wannan yanayin? Ban fallasa abin da ke cikin zuciyata ba.
To Majnun, sarkin soyayya, ko kunyata ma baka ji kake faɗin irin wannan kalaman a gabana da ƙaton kanka? Zai yi magana ya ji alamar kamar ana tahowa. Take dukkansu suka saisaita kansu. Zainal Abidin gefe ya koma yana fuskantar baya, shi ko Haris shi yake fuskantar ta inda za ta ɓullo. Ta daɗe tana leƙensa, gabanta na tsananin faɗuwa kafin ta daure wa zuciyarta. Ta fito sanye da dogon hijabinta maroon har ƙasa, fuskarta ta yi fayau, ta ƙara fari sosai, idanuwanta sun ɗan faɗa kaɗan, sai doguwar fuskarta. Da ƙyar ta tako ta ƙaraso inda suke, bakinta ɗauke da sallama, kai a ƙasa ta tsaya gefe. Juyowa sosai Haris ya yi yana fuskantar ta haɗe da murmushi. Duk kukan rabuwa da inna ne haka ummati? Ni fa bana so a kai min ke a rami. Juyowa Zainal Abidin ya yi karaf ya amshe zancen. Kai fa baka da kunya, ka bari a kai maka ita mana, sai wani zumuɗi kake yi bayan ka yi ma wasu overtaking. Ni ma dai Allah ya sa ina da tawa matar kuma ina son abuna. Yadda ta saurin ɗagowa ne ya sa dukkansu suka zuba mata ido a tare. Da sauri ta sunkuyar da kanta, gabanta na tsananin faɗuwa, ita kanta kunya ta ji na kasa daurewa da ta yi. Murmushi suka sakar wa juna. Haris ya gyara murya. Bari mu je baby, na zo ne in ga kyakkyawar fuskar nan, na ganki kuma na ji daɗi. Sai kin ji mu. Dan mai martaba ya ce yana neman mu, bari mu je. Bai jira cewar ta ba, ya taɓo kafaɗar Zainul. Mu je ko? Tsaye ta yi ta bi bayan Zainul Abidin da kallo, yadda ya juya ko kallonta bai yi ba, har suka fice a gidan. Durƙushewa ta yi a ƙasa tana kuka mai ban tausayi. Ikilima ce ta zo ta ɗago ta tana lallashinta, ta shiga da ita ciki. Iska mai zafin gaske ya furzar lokacin da suka fito gidan Anti Zahra. Aka shaida masa cewa ai ba ta zama kullum, tana zuwa jinyar mahaifiyarta. Tausayin Zara ne ya lulluɓe ta saboda babu ruwanta a rayuwa, ba ta da matsala, ba ta sa'ar mahaifiya da 'yar uwa ta gari ba. Tambayar kansa yayi inda suke yanzu, saboda yana so ya sanar da 'yan uwansa maganar bikin, don mai martaba da Ammi ko ta kansu bai yi, sabgogin biki kawai suke yi ana kashe kuɗi. Ganin shirin ya yi yawa ya sa Haris zungurarsa. Mu je mana. Shafa kansa yayi ya duba Haris da jajayen idanuwansa. Tunanin inda zan samu su Anti Zahra nake yi, don akwai rashin dacewa in har ba a sanar musu da maganar bikin nan ba. Mu je Zainul, na san inda suke, dan na taɓa ganin Halima ta bullo daga sashen tana driving a motarta. Idan ya so ko tambaya ne sai mu. Ta da motar Zainul yayi ya ja a guje suka bar unguwar. Tafiyar minti 30 ta sada su da unguwar da Haris yake kwatantawa Zainul. Gefe suka samu suka yi fakin motarsu suka fito. Hangen mutane tsuraru suka yi suna alwala a ƙofar wani gida mai kama da gidan sarauta sarauta fentin gidan. Sai Haris ya ce, bari mu samu mutanen can mu yi tambaya ko akwai wanda ya sani. Shi dai Zainul gabansa kawai ke tsananin faɗuwa, bai ce komai ba. Ya biyo bayan Haris har ƙofar gidan. Za su yi magana kenan aka fito da gawa daga cikin gidan. Halima ta fito a guje tana kuka, wasu mata suka ruƙo ta tana fisgewa tana miƙe hannu.
Wayyo Umma, kin mutu kin bar mu. Umma, akwai ranar da zamu buɗe ido dama ki mutu ki bar mu a cikin wannan duniya. Kai na Umma, Allah ya yafe miki kurakuranki.
Matan ne suka rirriƙo Halima suka yi ciki da ita. Kallon kallo Haris suke yi shi da Zainul Abidin. Kowanne a cikinsa al'adabi da tsoron Allah ya lulluɓe su. Zainul kuwa mutuwar tsaye yana bin makarar da kallo har aka ajiye gefe. Umma Rumana ce fa ta rasu, cewar Haris muryarsa na sarƙewa. Hawaye ne ya ci kwa idanuwan Zainul Abidin. Zuciyarsa a karye ya kalli Haris ya share hawayen da ya zubo masa. Mu je mu bi sallar gawa tunda yanzu muka yi azahar muna da alwala ko? Gyaɗa masa ido Haris ya yi da jajayen idanuwansa suka taka har inda aka ja sahun. Nan da nan suka kabbara sallah aka bi sallar gawa. Har inda aka bizne ta, Zainal da Haris sai da suka je da su aka yi komai, suka yi mata addu'a sosai. Zainal ya sha kuka tamkar wani mace. Tsoron duniya da tsoron Allah ya ƙara lulluɓe zuciyarsa. Haka suka biyo ayarin mutane suka dawo. Mu shiga cikin gidan, suka shiga a tare, bakin su ɗauke da sallama. Zahra na gefe tana shayar da yaronta tana kuka. Su Zainal suka shigo dukkansu a tare. Suka miƙe tsaye da Halima da Zara suka taho a guje suka rungume ƙanin nasu suna kuka mai ban tausayi. Haris gefe ya koma yana sharar hawaye saboda tausayinsu. Duk Halima ta yi baƙi ta fita hayyacinta. Ga babu miji da Samir da Sumayya Da Sabrin yaranta suna wajen mahaifinsu, inda yaran suna hannunta za ta ɗan ji sanyi a ranta. Gefe suka koma da Zainul da Haris da Halima da Zara suka shiga tattaunawa da mai da yadda aka yi da yadda Gimbiya Rumana ke amayo tsutsotsi da ƙanana-ƙananan tsokokin cikinta da suka zagwanye. Abun babu daɗi. Haris ne ya ba su shawara akan idan an yi uku su dawo gida, tunda ba su suka yi mai martaba laifi ba, kuma Zara tana da aure. Halima ce za ta zo su roƙi sarki tare da yafe mata, ta dawo gidan ubanta da zama. Da wannan shawarar suka koma suka rabu cikin ƙaunar ɗan uwan nasu. Har wajen mota suka raka su, suna ɗaga musu hannu tare da ce musu gobe ma za su zo. Haka suka bar wajen cike da alhini. Dawowar su Zainal gida da faɗin rasuwar Gimbiya Rumana ba ƙaramin girgiza masarautar yayi ba. Kowa da kowa ya shiga taitayinsa, musamman ma'aikatan gidan wanda suka san yadda Gimbiya Rumana ke zuba mulki da isa. Tsokaci: lallai duniya ba a bakin komai take ba, kuma abin da ka shuka shi kake girbewa. Kowane ɗan adam bai san yadda ƙarshensa za ta yi ba. Ka san farkonka, baka san ƙarshenka ba. Shi yasa ake tunasar da mu kullum, mutuwa takan zo maka a lokacin da baka yi tunani ba, baka san yadda za ta riske ka ba. Ka yi ƙoƙari ka aikata mai kyau ko don kwanciyan kabari da tashin alkiyama, wanda ranar yau tubular sara'ir, ranar tonon asiri ga kowane ɗan adam. In ma ka shuka mai kyau ko akasin haka, a fili ko a ɓoye, baka sani ba, ranar a gaban kowa za a yi hisabi. Kowa nafsi nafsi, kowa ƙoƙari yake yi ya karɓi littafinsa da hannun dama. Allah Ubangiji ya sa mu karɓi littafinmu da hannun dama, muna fara'a cikin ‘yantattun bayi daga wuta zuwa aljanna. Allah kar ya ba mu ikon cutar da ɗan uwanmu musulmi, amin. Hatta Gimbiya Bilkisu sai da ta zubar da hawaye jin labarin mutuwar Gimbiya Rumana, wanda ya tariyo mata rayuwar da suka yi a baya, yau ina take. Mai martaba kansa ya tara jama'ar gidan, aka yi saukar Alkur'ani, aka yi mata addu'a. Jiki babu kwari, ciki har da Ummati wadda ta kuka kamar za ta mutu, tare da yafewa Gimbiya Rumana duk abin da ta mata, fatan ita ma Allah ya yafe mata. Ana gobe biki, Halima da Zara suka zo wajen mahaifinsu suka roƙawa mahaifiyarsu gafara. Halima ta roƙi mahaifinta akan ya yafe mata, bata sha wahala ba ya yafe mata. Hatta Ammi ta ji daɗin dawowarsa cikin family. Dama Halima mutuniyarta ce, don haka sashinta ta bata ɗakin Safiya aka shiga gyarawa, tunda dukkan su aure za su yi. Afnan ce kawai za ta rage. Hajiya Kubra da maman Zahira, Hajiya Hadiza duk tattarowa suka yi suka dawo gidan mai martaba inda ake gudanar da shirin biki. Gida ya cika makil da baki na nesa da na kusa, ga kuma naɗin sarautar Zainal Abidin wanda za a yi bayan an gama ɗaurin aure. Sarki zai yi murabus ya ɗora ɗansa ɗaya tilo a karagar mulki. Ɓangaren su Ummatu kuwa, ƴan ƙauyen su sun bayyana, su Gwaggo Kulwa duk sun zo. Ita kanta Ummatin ba ta da lokaci, kullum cikin zuwa gyaran jiki suke yi gidan Hajiya Jummai mai gyaran amare, inda Gimbiya Bilkisu ta biya maƙudan kuɗaɗe wajen gyara amare. A nan ne Ashma da Warisa da Zahira da Fiya suke sanar mata ai Ashma ce za ta auri Haris, ita ce za ta auri Zainul. Wasa da hankali kawai ake mata. Ummatu jinta take yi a wata sabuwar duniya mai cike da jin daɗi da nishaɗi. Bata taɓa tunani ko a mafarki za ta auri ɗan sarki wanda ke shirin zama sarki ba. Uwa uba ta koma matar sarki kansa. Alhamdulillahi da wannan baiwa da ni'ima da Allah ya mata. Bangaren angwaye ba a bar su a baya ba, komi tare suke yi, duk inda za su je tare suke zuwa, kamar wasu 'yan biyar, kowa san barka yake yi. Karfe 11 aka soma ɗaura aure, inda aka ɗaura auren Haris da Aisha, wato Ashma. Farko tunda shi ne babba, sai Musaddiq da Warisa, sai Zainul Abidin da Ummati, Nuruddin da Safiya, sai a ƙarshe aka ɗaura na Yazid da Zahira. Bayan an gama ɗaura aure ne kuma aka shiga cikin naɗin sarautar Zainal Abidin, inda dubban jama'a, sarakuna, masarautu da yawa suka halarta. A nan Zainal ke shaidawa jama'a cewar ya ba wa Baba Kande mukamin zama jakadiyarsa muddin rai. Bayan magariba kuma aka tafi zuwa dinner, inda Zahra da Halima suka haɗa wa amaran, suka kuma gayyaci kowa da kowa zuwa wajen. Naira kam ta yi kuka sosai a wajen nan, abinci kala-kala, babu wanda babu, kowa farin ciki yake yi. Hajiya Kubra da Gimbiya Bilkisu da Hajiya Hadizan da Zahra da Halima ankon su kala ɗaya ne, leshi sky blue da head ɗinsu silver. Amare dukkansu lace ɗinsu golden ne, sai head ɗinsu silver. Dukkansu komi nasu iri ɗaya ne. An cashe a wajen, An raba shi. Afnan ta rasa inda za ta sa rayuwarta saboda murna. Duk inda ka waiga za ka hange ta suna kashe hoto ita da Anti Nafisa, ƙanwar Ami. Estate guda kowa da gidansa mai martaba ya bada cikin gidajensa da estate estate wanda yake da shi cikin gari. Kowa da sashensa, sannan kowace amarya an kai ta sashenta. Motar su Zainul ce ta kunno kai, motoci uku ne suka shigo, duk angwaye ne a ciki. Drivers suka jawo su. Kowanne fuskarsa ɗauke da fara'a. Haris ya ce, "Dare na yi, na san amarya ta tsoro gare ta, bari in gyara zama kar in bar abuna ita kaɗai." Dariya suka yi dukkansu, suka yi sallama da juna, kowa ya nufi sashensa. Zainul ya sha naɗi, fadawa na biye da shi har ƙofar shiga. Ya buɗe ƙofar kenan ya juyo ya kalle su. "Ba a nan za ku kwana ba, ku je gidan mai martaba kafin a gyara naku sashen, sai da safe." Ya rufe ƙofar ya bar su tsaye suna kallon juna. Sanye take da alkyabbarta mai ruwan zuma, kanta durƙushe tana wasa da yatsunta da suka sha lalle. Ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ƙamshin turarensa ya daki hancinta, ta ɗago kai a hankali ta sauke idanunta cikin nasa, suka haɗa ido. Yana cikin naɗi da farar malin malin, ya yi masifar kyau. Ta kasa ɗauke idanta daga gare sa har ya ƙaraso gabanta, bata sani ba. Ya hura mata iska, ta limshe idanunta za ta ɓoye fuskarta. Ya ɗauke ta cak ya shiga juyi da ita cikin ɗakin, ya saɓa ta a kafaɗarsa yana juyawa da ita. Dukkansu dariya suke yi sosai. A take ya dire ta ƙasa ya rungume ta tsam suna dariya. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi, sai in ce a biyo mu a cikin wani littafi na gaba.